من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Juma'a, 21 ga watan Rabi'u Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a darasinmu ko a tafsirinmu na mako-mako a wannan majalisi namu mai albarka, wanda irin wannan rana ta yau, kamar yadda muka sani, rana ce da kusan za a ce an ware ta makarance-karance, saboda bayan an tashi wannan karatu kuma in an yi sallar magariba akan kuma karanta, ana shiga, wato ana yin karatun fikihu a wannan masallaci, wanda a kowace rana Allah maɗauki sarki ya mana wannan arziki dan a ci gaba da tattaunawa kan masailul ibada. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya riƙa mana. Allah ya ba mu ikon kyautata saurari kuma ya sa abin da muke karantawa ya zama sanadin tsira gare mu. Allah ya sa mu cikin alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Allah ka sa mu cikin waɗannan bayi. Allah ka yi mana jagora, ka yi mana dace. Allah ka rufe asirin mu duniyar mu da kiyamar mu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A bayani akan darajojin ma'aiki alaihi salam abu ne a fili, illa in munasaba ta zo. To kamar da suke cewa, wato duk lokacin da ciwo ya maimaitu, dole maganin sama ya maimaitu. Allah maɗaukin sarki ya karanta mana siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani birjik. Don haka za mu lalleka cikin Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan darajoji don mu tunatar da kanmu a ciki. Allah maɗaukin sarki kai mana muwafaqa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allahu Akbar.
Allah ta'ala ya karanta mana waɗannan kissoshi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kira Annabi da sunansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani wuri huɗu, kamar yadda muhaqqiquna suka tabbata. Sa'annan an yi isharori a kansa shi kan bila adadi. An kira shi, wato an kira shi ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir, an kira shi da amina ne, gashi nan dai. Waɗannan al'amura ne da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira Annabi, ya keɓance shi da waɗannan sunaye. Alkalamu ala khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam munhasir, wato bayani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ya zama an takaita shi, saboda bayani in aka buɗe shi to al'amari ne wanda zai ɗauki mutane akan wani dogon lokaci. Allah ya kira shi, wato wannan duk wuraren da Allah ya kira Annabi da Muhammadu, wato hali ne zaka ga, ba wai kira ba ne na ya Adamu uskun anta wa zawjuk.
Ya Musa, ya Ibrahim, ya wane, ya wane, a'a. Allah maɗaukin sarki, mutane ne suka shiga ja'in ja. Wasu su ce Annabi Muhammadu manzon Allah, wasu su ce a'a, ba Rasulullahi ba ne. Sai Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Allah ya isa ya zama shaida da kansa. Akan me Allah ya ce Muhammadu Rasulullah? Allah shaida ne kan cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Sai kuma Allah ya hada ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kufar. Waɗanda suke tare da shi masu tsanantawa ne ga kafirai, ruhama'u bainahum, amma tsakaninsu masu tausaya ma juna ne. Wannan siffa ce da ake so duk mu siffantu da ita. Mu zamo makiya addinin musulunci, mu ma makiyan mu ne. Masoya addinin musulunci, mu ma masoyan mu ne. Kaga Allah ya siffanta wannan. Sai Allah ya ƙara siffanta mana annabi da jama'a ta. Sai Allah ya ce kazar'in akhraja shat'ahu. Kadiba ga wani siffa. Allah ya ce kamar shuka ce. Lokacin da mai gona ya shuka, sai kaga shukan na abin tausayi. In an take ta ta mutu, wata kuma ta ɗan yi jinya ta farfaɗo. Ana lallaba ta, ko noma mutum ya zo yana ɗan kama ɗan dab ɗan wato hatsinsa, yana ɗan gyaggyarawa, ana cire ciyawa na gefe-gefe. Allah ya ce haka annabi zai zo da shi da jama'a ce da farko abin tausayi, amma kafin ka ce wani lokaci ya gawurta, ya kahu da ƙafafuwansa, duk wanda ya zo masa to sai an yi raga-raga da shi. Zaka an ce humul jibalu fasal anhum masadimahum ma za ra'ay minhum fi kulli mutsadin. Annabi da sahabbansa kaman duwatsu, daga faɗo ma dutse da dutse ya faɗo maka duk ba daɗi. To har sai da suka kai wannan matsayin. Idan ka faɗo wa manzon Allah sallallahu alaihi, wallahi ba za ka sha da daɗi. Haka in ka bari suka faɗo maka, shi ma ba za ka sha da daɗi. Da haka ya ce wa sal Hunaina wa sal Badaran wa sal Uhudun usulu hatafin lahum adha min alwahani al musdir bila humran ba'da ma waradat min al ida kullu muswaddin min al liman. Wannan siffofin su ne. Amma a farko abin tausayi ne. A farko ba a yi tsammanin za su iya kahuwa su zama haka ba. An fahimta? To shi annabi din sallallahu alaihi wasallam shine shugaban tafiya gaba ki ɗaya. Allah madaukakin sarki ya keɓance shi da wasu al'amura mabambanta wanda ba a taɓa ba wani ɗan adam ba sai shi kaɗai. Shi kaɗai Allah ya ba. Kun ga a nan me ake nuna mana? Ana nuna mana matsayi na ma'aikin Allah alaihi salam, matsayi ne babba da Allah madaukakin sarki ya keɓance shi kaɗai. An yi annabawa kafin sa. Wata ran Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu ya zo wuce sai ga annabi a masallaci shi kadai, ya ce alhamdulillah, yau abin nema ya samu. Kawai sai shigo, sai ya hau tambaya shi, ya Rasulullah, wai ku annabawa ku nawa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa mu 124,000 yawan annabawa. Ku manzanni fa? Ya ce mu 313. Ulul azmi minar rusul, ya ce su huɗu ne ko su biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Nuhin, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, kaga su biyar kenan. Su ne ulul azmi minar rusul, su ne shugabanni cikin shugabanni. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine gaba ɗaya ɗungurungum, shine shugaban su gaba ɗaya. An fahimta? A wannan matsayi da Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah yake bance shi da abubuwa mataki bayan mataki. Yawa, sai a gyara musu mai jini. Na'am, wato sai Allah ya keɓance shi da mataki bayan mataki. Wannan mataki da Allah ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, mataki ne da ya kamata mu fara ganin su, mu sa su a cikin zuciyarmu. Wai waye shi? Wai wani matsayi ne Allah ya masa? A lokacin da ka san matsayin mutum, to lallai tabbas za ka iya mai biyayya da kuma ɗa'a. Ikhtassa sallallahu alaihi wasallam bi annahu awwalan nabiyina khalqan. An keɓance annabi sallallahu alaihi shine farkon annaba a wurin halitta. Shine Allah ya fara halitta. Wa bi taqaddumi nubuwwatihi, kuma shine Allah ya fara ba annabta. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyin.
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم
Ka tuna lokacin da Allah ya riƙe alkawari daga annabawa gaba ɗayansu. Lama ataitukum min kitabin wa hikima. Lokacin da Allah ya baku littafi da kuma hikima. Ma'ana hikima shine iya isar da saƙon Allah ga kowa. Sai Allah maɗaukin sarki sai yake tambayan annabawa, idan kuna cikin zamanin ku, kuna annabta, kuna shugabancin al'umma, sai Annabi Muhammadu ya bayyana a zamanin, ya za ku yi? Suka ce za mu yi imani da shi kuma za mu taimake shi. Allah ce kun shaida? Suka ce Allah, Allah mun shaida, aqararna. Sai Allah ce to ku dai ni ma ina cikin masu ba da shaida akan wannan magana da kuka faɗa. Wanda duk ya saba fa ulaika humul fasiq. Duk wanda ya saba ma wannan alƙawarin, Allah ya ce sunansa fasiki. La ilaha illallah. Wannan ba daga gama garin al'umma Allah yake ba, da annabi shi kaɗai, da annabawa gaba ɗaya. Akan manzo Allah, Allah yake gaya ma sauran annabawa, wanda duk ya saba to sunansa fasiki. Alfisqu shine al-khuruju an ta'a, fita daga da'a ma Allah. Wannan tattaunawa da za mu yi akan matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ɗauki littafi ɗaya rak cikin littattafai, shine mun ɗauki waton Nurul Absar. Mun ɗauki littafin Nurul Absar. Duk abin da za mu tattauna, to duk wanda yake neman ƙarin bayani sai ya yi ƙoƙari ya je ya lalabo wannan littafi na Nurul Absar, shafi na 31, daga nan zuwa inda ya sawaka. Duk bayanin da za mu yi yau ya taƙaita cikin wannan littafi ne, insha Allah ta'ala. Na'am. Allah ya rantsar da annabawa kafin ya aiko su, ya haɗa su, ya riƙe alkawari a wurinsu, kuma sun tabbatar da wannan. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce bi annahu awwalun nabiyina khalqan wa bi taqaddumi nubuwwati. Fa kana nabiyyan wa Adamu munjadilun fi tinati. Annabi ya kasance annabin Allah tun Adamu yana dunkule a cikin laka. Tun Annabi Adamu yana ƙasa, manzon Allah ya zama annabin Allah, manzon Allah, shugaban halittar Allah. Wa taqaddumi akhadha al-mithaq alai, da kuma gabata na riƙon alƙawari da Allah ya ce da mu, alastu bi rabbikum.
وإذ
Lokacin da Allah ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Qalu bala. Ya ce ya Allah, gaba ɗaya sai muka ruɗe, babu wanda ya amsa kalma. Wannan ana alamun zarri kenan. Ana alamun zarri. Sai Ubangiji ya tara mu gaba ɗaya. Da ya tara mu gaba ɗaya sai yake tambayar mu. Ita tambayar tana cikin Suratul Araf, aya na 172. Da Allah ya ce alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin ku ba? Sai aka ruɗe kaf, aka yi shiru. Sai manzo Allah shi kadai sai ce bala wa anta rabbuna. Allah mun shaida kai ne ubangijin. Shi kadai Allah ya ba dama a wannan lokacin ya iya amsa wannan magana. Kaga wannan daraja ce da girma. Wa khalaqa Adam wa jami'il makhluqati li ajali. Allah ya halicci Annabi Adamu da sauran halittun Allah kaf dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akramul khalqi man li ma aluzu bihi siwaka inda hululin hadithul umami. Wa man huwa al-ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwa an-ni'matul uzma li mu'tani. Saraita min haramin laylan ila haramin kama sara al-badru fi dajin min adh-dhulum. Wa bitta tarqa ya Rasulullah ila an nilta manzilatan min qaba qausaini lam tudrak wa lam turami. Haka dai Allah yake ta gaya mana irin darajoji da matsayi da Ubangiji yake banci wannan bawa nasa, shugaban shugabanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Wa kitabat ismihi sharif ala al-arshi. Allah ya keɓanci Annabi sallallahu alaihi wasallam da rubuta sunansa a ƙwabrin al'arshi. Lokacin da Annabi Adam ya zauna cikin aljanna, da ya zauna cikin aljanna, Allah ya ce na halatta maka duk abin da yake cikin aljanna, amma wannan itaciya wala taqraba hadhihi shajara, da kai da matanka kar ku sake ku kusanci wannan itaciya, fatakuna min az-zalimin. In kun yi haka to za ku zama cikin azzalumai. Shaidan bai gushe ba yana kai kawo tsakanin sai da ya afkar da suka ci wannan itaciya. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya fitar da Annabi Adamu daga aljanna. Annabi Adamu yana cikin wannan nadama sai ce ya Allah, ina kamun kafa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, Allah ka yafe mun abin da nake. Sai Allah ya ce masa wa ya sanar da kai Annabi Muhammadu? Ya ce ya Ubangiji, tun da ka halicce ni na daga kaina a ƙwabrin al'arshi na ga an rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ce la ilaha illallah na tabbatar kai ne. Wannan kalma ta gaba to na tabbatar wani bawa ne da ka fifita shi cikin bayi.
Wannan tawassuli da Annabi Adamu, sai Allah ya ce tafi, na yafe maka. Shikenan, sai Allah ya yafe masa dan ya kama kafa da manzon Allah. A nan wajibinmu ne mu gano shi tawassuli a cikin addu'a ba laifi ba ne, idan tawassulinka bai saba ma shari'a ba. Idan tawassulinka bai saba ma shari'a ba, kar ka zo ka yi tawassuli da gumaka, ka yi tawassuli da aljanu, ka yi tawassuli da wani abin da baka ma san ma'anansa ba. A'a, ka tsaya ka yi tawassuli da Allah, da sunayen Allah, da siffofin Allah, da annabawan Allah. Ana tawassuli da al'umma a haya'an wa amwata, malamai na ƙwarai da suka isa a wurin Allah, bayan Allah da ake kyautata musu zato, duk ana tawassuli da su. Wannan ya tabbata a cikin aikin magabata. Allah ya ba mu albarka. Annabi Adam alaihi salam, wannan tawassuli ba shine na farko ba, duk da wancan ba tawassuli ba ne, domin lokacin da aka halicci Annabi Adam, ya yi baccin rana, ya farka daga baccin rana, ashe an ɗebi awazan shi ta hagu an halicci matarsa Hawa. Sai aka sa mai sha'awan iyali. Annabi Adamu ya yi haka ya taɓa ta, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi ma kar ka kuskura ka taɓa ta hatta tu'addi mahara, sai ka bayar da sadakin. Qala wa ma maharuha ya rab? Allah, me sadakinta? Qala ta'ala salli ala Muhammadin, kai wa Annabi Muhammadu salati. Tun a lokacin ba sai ga cikin Allah yana ce mana inna Allah
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. A wannan aya Allah ya fito karara yake gaya mana, bai taba ce mana yana sallah ba, ko yana azumi, ko yana zakka, ko yana a'a. Akan annabi sai Allah ya ce inna Allah, inna wa anna litawki, harufa ne da ƙarfafa zance. Hakika Ubangiji wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna ta salati. Ba a ce sallu ala nabi, a'a, sai aka ce yusalluna, suna ta salati. Ma'ana aiki ne da ba a ƙare shi ba kuma ba za a ƙare shi ba. Suna ta wa annabi salati. An gane? Don haka sai Allah ya kira ga muminai, sai da ya tankaɗe ya rere, sai ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya ku wanda suka yi imani da Allah, kuma ku yi wa annabi salati, ku miƙa wuya miƙa. Kaga a nan umurni ne Allah subhanahu wataala ya ba mu. Anan za mu kalli kisan magabatanmu, Allah ya musu rahama. A wannan kasan tamu an yi malaman da suka cika rijiya da salatin annabi. Rijiya a samu tsakuwa yana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, ya wurga Allahumma, a haka sai da ya cika rijiya. An yi masu wannan himma. Yau ina mazajen? Ainar rijalu wa ainal awwaluna zawul karama wa ainal a'zamuna nadan wa ba'th wa ainal sabiquna la kai sa'altuka aina man nasara rasul min al khulafa'i wa shummil kibari ka an lam yakhluqu aw lam yakunu siwa asarihim ahlul hiyad. Sun tafi kaman ba a yi su. Wallahi jama'a, in mun kama salatin annabi babu abin da Allah ba zai mana. An gani? Kwarai da gaske. Hashahu an yuhrima raji makarima aw yarji aljaru minhu ghayra mutadi. Wallahi ba gaskiya ba ne ka kama annabi Allah ya ƙyale ka. Duk abin da kai ma Allah, in ka kama annabi zaka samu mafita. Don haka jama'a, kada mu yi wasa da salatin annabi, mu kankame masa. Ke sa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Malamai sun rubuta kundaye na salati. In muka irin su Dalailul Khairat, su Dalailul Hasan da Husaini, su Dalailul wani, Dalailul wani, ga dalailoli da yawa waɗanda malamai ne suka rubuta shi. In ka koma cikin Sa'adatu Darai na Yusuf Nabahani rahimahullahu ta'ala, ya kawo kundayen salati sama da 10,000 malaman da suka rubuta, shi ma wanda ya sani. Tunda kowane lokaci ka zurfa cikin ilimi zaka gano alimta shi an ne wa gabar an ka ashiya abubuwa ne da ka sani dan cun daga kunzo dan kaɗan ne. To shi dan abin da Allah ya sanar da shi ya kawo kundayen salati bila adadi. A nan ana so a nuna mana shi wannan karatu da muke ibada ne, shi ma salatin ibada ne. Da haka bayan ka yi karatu, to ana son ka zo ka yawaita salati, ka girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yi masa da'a kalban wa kalban, tafi da tafi. An fahimta? Ka riƙe manzon Allah sau da kafa, ka zamo cikin iza sara khairul khalqi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru baqi.
Ka zama akan haka. In annabi ya tafi, kai ma za ka yi tafiya a bayan. In annabi ya tsaya ya ce haramun ne in sake daga kafa in ta kudai. To ka zamo ƙaunan wa amala akan wannan baiti. Ka riƙe manzon Allah sau da kafa, ba gudu ba ja da baya. Allah ya mana wannan arziki, ya raya mu akan haka, ya kashe mu akan haka. Na'am. A darajoji na annabi sallallahu alaihi wasallam suna da yawa, fawqal addi wa fawqal hasadi wa fawqa tafakkuril mutafakkiri. Wa kitabatu ismihi sharif ala al-arshi wa kullu sama'in wa jananin wa ma fiha. Dukkan aljannatai kam da abin da yake cikin su, babu wani abu da ba a yi tambarin manzon Allah ba a ciki. Duk aljannatan nan gaba an adannanta su ne da tambarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan ba karaman magana ba ce. An fahimci wannan. Wasa'iri ma fil malaku, da abin da ke cikin malakutillah duka an dabaibaice shi da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan idan haka ne, ya kamata mu yi waiwaye daga cikin darajojin da Allah subhanahu wataala ya yi wa shi ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Kamar yadda aka ce malamai sun yi rubutu akan keɓance keɓancen hasa'isihi sallallahu alaihi wasallam. In mun fara da Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Al-Khasa'isul Kubra, muka ɗauko Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Jala'ul Afham, muka ɗauko su Ibn al-Qayyim, su Imam Zahabi rahimahullahu ta'ala, mu dawo nan ƙasa ƙasa mu ɗauko irin su shi Yusuf Nabahani ɗin rahimahullah, irin su Ibn Abdul Mumin, wannan wanda ya rubuta wannan littafin, wanda shi ma tawassuli yayi, ya ce Allah in ka ban ilimi na yi alƙawari zan yi hidima wa annabi da iyalan gidansa. To a ciki ya koya mana wani salo na son annabi da son sahabban, kuma yadda za ka iya tantance kowane irin lamari. Haka kuma ake so mu, haka kuma ake so mu. Ya kawo mana falalan annabi da iyalan gidansa, falalan sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali da kuma asharatul mubashiruna bil janna. Sannan ya kawo mana darajoji da kima irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal. Sannan ya sake kawo mana manyan waliyan Allah, magabatan mu, Allah ya musu rahama. Ya kakkawo su irin su Ahmad Rufa'i, su Ahmad Badawi, su Sidi Abdul Qadir Jilani. Duk ya bibi littafin da irin waɗannan abubuwa na darajoji da Ubangiji subhanahu wataala ya yi ma waɗannan bayi. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkansu. A wannan kima da daraja da Allah madaukin sarki yawa annabi tana da yawa. Wa shaqqa sadruhu ala alqawl, kuma an tsaga ƙirjin annabi. Alfazazi ya gaya mana faza da mazida subhi kashfan ala kashf. Yana yaro an tsaga kirjinsa, yana kuma gwarzo lokacin da za a Isra'i da Mi'raji da shi. Shi ma an zo an tsaga ƙirjin manzon Allah. Da aka tsaga ƙirjin, sai aka ɗauko zuciyar, sai aka wanke ta. Ruwa ne aka ɗebo a tasa daga aljanna, aka wanke zuciyar annabi tas, sai aka mayar da ita, aka sa cikin kirjinsa, aka ɗinke ƙirjin. Tun daga lokacin ya zamo duk abin da ya shiga cikin wannan zuciya na alkhairi da imani ba zai sake fita ba. Wannan kima ce da daraja. Lokacin da aka yi ma annabi wannan, sai ya zamo an yi shi ne a wata shekara da ake ce da ita Amul Huzun, shekarar bakin ciki. Me yasa aka kira ta da Amul Huzun? Saboda an samu babban jarrabawa a duniya. Manyan wanda suka tara gaban su kan manzon Allah, akwai Abu Talib, baban Sayyidina Ali, akwai Nana Khadijatul Kubra, wanda Allah ya bayar da duniya da lahira, wanda Allah madaukakin sarki ke cewa alam yajidka a'ilan.
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى.
Barakallah. Allah ya ce wajadaka a'ilan, ba mu same ka baka da komi a hannunka ba, fa aghnaka bi mali Khadija, muka wadata ka da dukiyar Nana Khadija. Nana Khadija ita ce ta ce wa annabi, wannan dukiya da ni kaina duk mun mika shi gare ka, duk abin da kake so ka yi da mu, duk abin da kake buƙata na arziki ka ɗiba kawai, kai ma aiki, kai ma addinin musulunci aiki da shi. Shi za ku ga matan annabi lokacin da Nana Aisha da sauran mata suna da zaune, kawai sai annabi ya wata baƙuwar mace cikin gidansa. Sai aka ga manzo Allah ya miƙe rawaninsa sai shimfiɗa mata. Tsohuwa ce kutub. Bayan ta zo fita, annabi ya mata rakiya yayi tun ta ce, wai wannan baiwa Allah wace ce haka ta samu irin wannan fada? Annabi ya ce abokiyan Khadija ce. Sai kishi ya taso musu, wai ba ka bari ambaton Khadija nan tsohuwa, Allah ya musanya maka da yara matasa masu jini a jika. Kaga wannan ga mace ba komai ba ne.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ga ya canza kala. Ya ce fa wallahi ma abdalani Allah bi khairin min. Wallahi Allah bai ba wanda tafi Khadija ba. Ya gaya mana na Aisha. Ya ce amanatni idh kadhabani an-nas wa wafa'anni bi maliha idh haramani an-nas wa razaqani auladaha idh haramani auladan nisa. Yace mata abin da yasa Nana Khadija ta yi imani da ni lokacin da kowa ya kare ta ni. Ta taimake ni da dukiyarta lokacin da ta hannu na ƙwace ta ake. Ta ɗauko ‘ya'yanta da ta haifa wani gida gaba ɗaya. Ta ce ta bani su, duk abin da uba yake maɗa na baka su je su yi maka na hidima da ɗa'a. Nana Aisha magana ta wuce, an gama sallar asuba ya wace gari annabi ya sake shiga ya ce wallahi Allah bai ba wanda tafi Khadija ba. Fa wallahi ma abdalani Allah bi khairin minha. Amanatni idh kadhabani an-nas wa wafa'anni bi maliha idh haramani an-nas wa razaqani awladaha idh haramani awladan nisa. Magana ba ta wuce ba, ashe ba ta wuce ba. Safiya ta uku an dawo sallah, annabi ya sake shiga ya ce wallahi Allah bai ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allahu Akbar.
An ce sai da aka share kwana 30. Nana ta ce don Allah, don girman Allah na tuba, wallahi ba zan sake ba. To daga nan ta kama kanta. Abinda duk ya shafi Nana Khadija sai kowa ta kama bakinta. Kun ga wannan shi ake ce almuwafati, shi ake cewa amana. Mutumin da ya yi maka to kar ka mance da shi.
Na'am.
An fahimta? Kuma kar ka bari kana tare da mutum akan duniya a zo a raba ka da shi. Kar ka yadda ka bari haka ta faru. Idan kuma ka bari to za ka haɗu da ƙalubale da matsala. Mu mun ga haka da yawa. Kana tare da malamin ka wasu su ta jawo ka, a ce za a baka wasu ɗan kuɗi, ai ya kamata ku bari yin kaza, ya kamata ku zinki yin kaza, ya kamata a ce kaza. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billah. Waɗannan kalmomi ne na banza. Bai kamata ka saurari kowane mahaluki ba. Ai malamin ka ubanka ne, malamin ka jagoranka ne. Duk wanda zai raba ka da sanda to ka dubi ta hannunsa. Wa man salla asaka ka mustadi. Wanda zai ce zai baka riga to dubi ta wuya. In ka raba ni da malami na to wa zaka kamo wanda ya kai shi?
Babu shi.
Haka babu shi. Don haka wajibi ne mu yi taka tsantsan da rayuwa. Nana Khadija Allah ya yarda da ita da Abu Talibin, shi kuma Abu Talibin kuɗi ba ku ga saboda kankamewa annabi. Wan baban annabi ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Amma ku ji yadda ya dawo yana biyayya da ladabi ga manzon Allah. Yana wa laqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyatu dina, laula al malamatu aw hizara maghabbatin lawajadtani samhan bidhaka muti'a, fasda bi amrika ma alayya ghalalatu inni imru'un samhal khaliqatu dina. Yana ga wa annabi, ya annabi, wallahi tallahi sama da ƙasa Allah bai kawo addinin da ya kai naka ba. Na rantse da Allah ina gaya maka zan ci gaba da kare ka, zan ci gaba da baka gudunmawa, sai ran da aka ɗauke ni aka sani a cikin kabari tukuna zan bar taimaka masa. Ku ba ku ga wannan. Kuma kar ku mance jama'a, wan baba ma, amma ya dawo yana da'a wa annabi. Wannan ba kankanin al'amari ba ne. Allah ya ba mu albarkansu. A shekara guda sai aka ɗauki Abu Ɗalibin, aka ɗauki Nana Khadija. Kaga bakin ciki yayi yawa ya tattara ga manzon Allah. Makka sai ta yi wa annabi wuyan zama. Kawai shikenan sai ya garzaya sai ya tafi Ɗa'ifa. Ɗa'ifa wata jiha ce a cikin Makka a yanzu, kamar a ce Sokoto ko Kebbi ko Kano ko wani abu da bai kama da haka. To Ɗa'ifa jiha ce cikin Saudiya. Manzo Allah sai ya tafi Ɗa'ifa wajen Abdu Yalil. Da ya je Ɗa'ifa sai ya roƙi Abdu Yalil cewa ka taimake ni, ka yi ma mutanen ka izini, ba ma kai ba, a'a jama'a ka yi musu izini su zo su yi imani don mu taimaki wannan addini na Allah. Abdu Yalil ya daga ido ya ce ina wawayen gari? Suka zo ya ce wannan kuraka mu shi da duwatsu. Annabi yana tare da rakiyan Bilal da Abu Zarr Gifari da Suhaibur Rum. Haba malam, ai sai suka hau annabi da jifa jifa, suka fasa masa kai, suka karya mai haƙora, suka fasa mai idon sau. Manzon Allah har jini na mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Allah ka mana arziki riko da wannan addini, Allah ka mana arziki koyi da wannan annabi mai daraja. Allah ka tayar da mu, Allah ka haɗa mu da shi a duniya, Allah ka haɗa mu da shi a barzahu, Allah ka haɗa mu da shi a filin alkiyama. Allah maɗaukin sarki ka yi mana arzikin maƙwabtaka da shi cikin aljanna. Allah ka yi mana muwafaqa baki ɗaya. Anan ya kamata mu dakata Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Abinda muka karanta shi akan kuskure, Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Kafin mu ba da filin abin nan ɗin bayani, kamar yadda kuka sani, karatu dai Allah ya ci gaba, wanda aka ce za a fara a filin na yawo. Allah ya mana wannan arziki, wannan sati an fara karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma, ko muna so insha Allah wannan karatu ya ci gaba duk ranar Lahadi da an yi sallar azhar ake so a fara zuwa la'asar. In an kammala za a yi sallar la'asar kuma kowa a sallame shi duk mako. Akwai mutanen mu na cikin gari da Allah bai hore musu kuɗin mashin da za su zinki zuwa kowane lokaci ba. To kaga Allah ya sa nesa ta matso kusa. Allah Ubangiji ka ba mu sa'a, Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya ba mu sabati da jajircewa. Ana ya kamata mu dakata. Abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah saka da alheri.
Saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ji kan magabata. Ɗari yana neman addu'a. Akwai ɗaurin aure, wato a madadin iyalan gidan Alhaji Balarabe na Agoro Mai Goro na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wurin ɗaurin auren 'ya'yansu Bello Bashir da amaryarsa Hauwa Umarnar Sayyidi, wanda za a yi a ɗan dutsen gabas gidan Alhaji Sayyidi a ranar Asabar 7 ga watan 10 shekara ta 2023, gobe kenan, da misalin ƙarfe 11 na safe. Haka zalika akwai ɗaurin auren Ammar Dauda da amaryarsa Aisha Bashir, shi ma wanda za a yi a filin da yawa gidan Alhaji Balarabe na Abu Mai Goro kusa da makarantar Malam Yahuza a ranar ta Asabar 7 ga watan 10 shekara ta 2023, gobe kenan, da misalin ƙarfe 11:30 na safe. Allah ya ba da ikon halarta, amin. Kamar yadda aka alkawanta a makon da ya gabata cewa Alƙali Almustapha Malam Balarabe zai yi bayani dangane da sauye-sauye da ake samu na lokuta, musamman na sallah. A wannan alƙawari, insha Allah a yau za mu ba da abin magana zuwa ga malam domin ya yi wannan bayani. Da fatar yan uwa za mu kunnuwa kuma domin amfani da abin da malam zai faɗa. Assalamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Da yake dai lokaci ɗan takaitacce ne, illa dai za a ɗan yi bayanin abin da ya samu. Allah ya amfani da mu abin da za mu karanta. Kuma cikin ɗan guzurin da na zo da shi, wato na taho da wani littafi wanda Malam Abu Zaid Abdurrahman Al-Akhdari wanda ya rubuta game da ilmul falak na auqat na sallah. Don Akhdari da yake malam na karatun littafin Akhdari, don mu fahimci cewa dukkan malamanmu suna tsaye ga wannan ilimi na falaki. Bismillahir rahmanir rahim. A taƙaice dai, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah tun farko watan ta zamanto kamar lokutan ta rubuce suke, kitab mawquta. Ko ko littafi ko ko Qur'ani yana tare da lokutan sallah. Don shi kitabun mawquta. Muka za mu ji kamar Qur'ani ya taho da lokutan ta. Sannan don mu fahimci cewa duk komi ne na fito asalin shi daga Qur'ani. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala na cewa a surat Yunus, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinin wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al ayat liqaumin ya'lamun. Watan huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya sanya rana tana haskaka duniya, wal qamara nuran, ya sanya wata shi kuma da haske, shi ma wanda ke haskaka duniya.
Wa qaddarahu manazila, kuma ya kaddara wata da rana ita kanta duk bisa manazil suke. Suna tafiya bisa manazil. Ba watan shi kaɗai ke tafiya bisa manazil ba, da ranar da wata duka ya kaddara su bisa manazil. A manazil da su ne 28, kuma su ne suka kasu kashi huɗu na fasali huɗu na shekara, bakwai bakwai. Kowane fasali na da manzila bakwai. Wannan fasali bakwai, fasali huɗu suna da kowane kamar burji kuma 12. Kowane burji guda uku yana ɗauke da manzila guda bakwai. To duk sanda wannan fasalin zai zo, shine yana tafe da canzawa lokuta ɗin. Yadda Allah ya kaddara su bisa ga tafiyar wannan rana ɗin. Shi wata muna amfani da shi ɓangaren ibada irin azumi da sauransu, da sanin kuma shekara iya abin nan. Ita kuma rana muna amfani da ita abin da shafi tafiyar ta dan tana ɗauke da lokutan sallah ɗin. Kamar can Suratul Furqan da Allah ke cewa alam tara ila rabbika kayfa madda zilla, walau sha'a, arawa ɗan karanta don ni ka san Qur'ani.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala na ce mun yana nuna muna mu dubi da rana ke tafiya, ko kuma da Allah ke ƙara inuwa tana ƙaruwa, ko kuma ta ragu, ko kuma tana ƙaruwa. Wani da Allah yana da buƙata sai ya zama ba ta zuwa ko ina, ba ta tafiya, tana nan tsaye ya take. To biya dalili zai ce sun majalin shamsa alaihi dalila. Tafiyar rana na shine sa inuwa ta karu. Tafiyar rana. To tafiyar rana, cikin tafiyar rana nan ne lokutan sallah ka caccanzawa. Yulijal layl fil nahar, yulijal nahar fil layl. Nan ne dare ka shiga cikin rana ko kuma rana ta shiga cikin dare. Amma shamsu dalila, tafiyar rana ne ita ce ka sa wannan inuwa tana ƙaruwa ko ta ragu. To a wannan asalin ilmul falak daga ayoyin Qur'ani da yadda suka taho, yadda kuma malamai ka bayanin su. Sai in dan ɗauko bayanin da shi malamai Ahdar ke yi, yadda sanda yake bayani game da wannan tafiyar rana ɗin. Yana cewa yana cewa wa tu'rafu sa'at bil aqdami fi jumlati shuhur wal ayami. Nan ya fara da duk sanda rana za ta bullo da safe, tana bullowa da taki inuwa taki kafa 40. Sanda za ta bullo da safe, da za ka auna ta sanda rana ta bullo, duk abin za ka auna za ga ya maka taki 40. Za ta ci gaba da ragewa, ci gaba da ragewa, ta koma 20, awa ɗaya ta yi kenan. Sannan ta koma 10, awa 2 ta yi kenan. Sannan ta koma 8, awa 3 ta yi. Ta koma 6, awa 4 ta yi. Ta koma 3 ko 4, sannan awa 5 ta yi. Sannan ta koma 1 ko 2, awa 6 ta yi. Don tsakanin sahiya zuwa tsakiyar rana.
Sannan kuma ta ɗauka daga ɗaya ɗin nan kuma ta yi sama kuma har ta kai 40, dare ya shigo gare ta. Wannan shi ne malam ya fara da shi. To kuma ta nan ne muka gane caccanza lokuta. Malamai sa suna ce makawe jabu, makawe jabu. Da za ka cikin hisabi a sauke mafi yawanci ba sa abin da ke ni da shi. Makawe jabu, ma 40, ka 20, wa ye 10, wa shidda, ja uku, ba biyu. Sannan ya koma ja, ba ja we ya kamu, kuma ya fara biyu, uku, ya tashi ya koma shidda, ya koma 10, ya koma 20, ya koma kuma 40, dare ya shiga kenan. Wannan tahiyar rana kullum haka da za ka bi rana. To cikin shi kuma za a ga tana yiwa cikin awa 4 ko 5 ka ga rana zawali yayi. Wani lokaci yulijal layl fi nahar wa yulijal nahar fi layl. Wani lokaci awa daga bullowar rana sadda zawali zai yi, za ka ga awa 4 ne. Wani lokaci awa 5 har zuwa in aka yi istiwa'i awa 6. Don su kamar watan 9 da watan 3, March da April da March da September, nan ne aka yi istiwa'i awa 12 biyu dare da rana. March watan 3, 16 ga watan 3, ranar rana ce ta istiwa'i, awa 12 biyu dare da rana.
Ba wanda ya fi wani tsayi.
Ba wanda ya fi wani tsayi ba. Ya ka komo watan 9, shi ma watan 9, 16 ga watan 9, shi ma istiwa'i ne, awa 12 biyu tsakanin dare da rana. Da nan rana za su ɗaga su tafiya. In ta ɗaga sai ta kai watan 12. To daga watan 12 rana ta kai ƙololuwar sama. In ta hau watan 1, January, da nan za ta sauko ƙasa. Daga nan da ake fara lissafin ƙafafuwan abin nan na sallah. Shi mai wa akwai huruful, wato nan shi malam mai Ahdari ya yi amfani da ƙafafun 10. Ya hawa da jabu, ya hawa da jabu. Amma shi ka kuma shi Babikar ya ca da zahu jaba abdul hai, ya yi amfani da tara. Ka san ɗabi'a ta malamai hisabi kenan. Za ka ga an samu wani a ce ko ƙwara ɗaya ko ƙwara biyu. To shi malam mai Ahdari sai a wanda idan rana ta daga January za ka ga takin zawali lokacin sallah azhar. Da za ka auna sanda mu yi ba da timetable, za ka ga inuwa ka tana da ƙafa 10 sanda za ka kira sallah azhar.
A yanzu?
A January.
To yanzu?
A yanzu don mu haru can January ko kuma ƙafa 9, amma a tsakiyar duniya. Mu a nan kaga muna da sabanin awa 2 tsakaninmu da Saudiya, tsakiyar duniya. Za a koma mun ɗauke shi da ƙafa 6 ta ka koma, an cire uku. Nan gare mu in sadda za mu ce ka je ka a zo za a kira sallah ɗaya da wani abu da sauransu. January watan 1 na Turawa, zuwa 10 ko zuwa farkon shi ko zuwa 10 da gwada abu. In ka je ka auna da an ci ka ji an kiran sallah na ka je ka auna inuwarka, ka yi tsaye ga hili wanda ba tudu ba kwari ba, ka cire hularka. In ka tsaya, in ka yi tsaye haka, ka dibi gabas, don inuwar ta koma gabas. Akwai sun za ka ga inuwar ta koma kudu, ko za su ga ta koma ma yamma, ko za ta koma nan kudu. Don kake zamanin gabas ɗaya inuwar ka za ta koma. Amma January ka dibi gabas, ka ko shi kuma gabas za ka diba, ko da ta koma nan wani zai tsaya sa ma alama, ka auna ka gani. January za ka ga za ta koma ƙafa 6 da mun ce a kiran sallah, ƙafa 6 za ka ga zawali. Idan February ta zo za ka ga ta koma 5, In March yanzu za ga ta koma huɗu, April za ta koma uku, May ne ko za ta koma biyu, abin nan June za ta koma ɗaya. Zawali da an sa kiran sallah in ka auna za ga ɗaya ne.
Taku ɗaya.
Taku ɗaya.
A watan shida.
A watan shida. Watan bakwai kuma kafa ɗaya ce. Don nan ba su ɗagawa. Watan shida da watan bakwai ba su ɗagawa, inuwa ba ta ɗagawa.
Taku ɗaya bayan takun farko ke.
Eh, sannan watan bakwai kafa ɗaya ce. Watan takwas za ka kafa biyu za ta koma. Watan tara za ta koma kafa uku. Zawali za ake magana. Duk sanda ka an ka kiran azuhur ka ga wannan kafafun na zawali sanda aka yi azuhur, to la'asar tana yi kama abinda an kama kafa bakwai. Koyo shi ka aura ita kafa nan bakwai ita za ka kara, la'asar ta yi. Duk wata da ke ciki shine harfin shahara, za ka gane zawali kafa nawa ne. Shi ne harfin shahara da aka ce da zahu kamar ɗa'un ɗa'un ɗin shi aka harfin shahara ɗin nan, wannan kafafun su a harfin shahara. In uku ne sai a ce jibun, shi da harfin shahara. In biyu ne a ce biyu ba harfin shahara. In huɗu ne ko biyar ha sai ce harfin shahar kenan. Shi ake nufi harfin shahar, harafin wannan wata adadin ka ba a ce adadin wannan harafin, adadin wannan lissafi shine harfin shahar. To bayan shi abin da ke kira kama kafa bakwai ita ce kama. Bayan Ai wata harafin zawali, to kafa bakwai kafa lokutan la'asar kenan, kama ta yi kafa bakwai za a ƙara.
Kama a zahar kenan.
Bayan ka auna sanda in har in wata na da kafa biyu za ka au za ka cewa abin da shi la'asar za ta kuma kafa tara, shi za a kula da shi. In wata na da kafa ɗaya, la'asar za ta koma kafa takwas. In tana da kafa uku, la'asar za ta koma kafa 10. Duk sanda za ka aka karfa kadiba, in ka je ka auna za ka ga kafafun nan za ka za su. Yanzu kamar wannan wata da muke ciki, za ka ga zawali yana da kafa uku, kafa uku.
Wannan fasali.
Wannan fasali, domin an istiwa'i, rana ɗagawa ta sama take yi. Kusa yanzu kamar rana ta fi yawa.
Ta fi dare.
Ta fi dare yawa. Eh, za ta ɗaga ne har ta kai watan 12.
Magariba tana kamawa ƙarfe 6 20 ko da wani abu ko da rabi.
da Da rabi.
6 da sha yau na wata. Yau muna Yau 6 ga wata.
21.
Friday.
Na Turawa.
Yau da 6 da 21.
Da 21 magariba za ta kama.
Na'am.
Kaga shi abin da mai shi Malam Abdurrahman ke cewa, lil asri sab'atun min al aqdami ma'a zawali jumlatul ayyami. Yace asar la'asar kafa bakwai su ake karawa ma tare da kafafun zawali. Yace wazid ala zilli zawali qadaman lizur ma'a rubi wa nisful falama. Akwai ɗan ƙarin da ake yi. Ya ce ka ɗan ƙara wani abu kaɗan don ko da lokaci ya to kada a yi muzahama. Ya ce ka ɗan ƙara ɗan wani kaɗan abu haka. Ina ki sha kamar 1/4 haka, ko 1/2, ka dai ɗan ƙara lokaci ya yi, amma a ɗan ƙara. Kana ce da lokaci ya kawai ta da sallah. Ka san ma an karhanta muzahama da lokaci. To saboda dai ba lokaci, sai dai a dan abu dan kula da wannan. Yanzu watan muna watan 10, zawali kafa uku ne. Don a taƙaice kuma sannan zawali nan da akwai littafin na rubuta, za a ga bisa kowace manzila ga kafafun zawali.
Kowace manzila ga ƙahon zawali, kowane buruji ga ƙahon zawalin shi. Ina ji akwai cikin littafin da ke rubutu. Ina ji ko dai ba a kawo malam su ba.
To, sai a ɗan taimaka.
Suna nan. Kowane lokaci za ka ga ƙahon zawali. Kuma ga san duk rana take, kamar yanzu ka ga rana tana bisa gufuru, simaku gufuru. To za ka ga harafinta wannan gufuru ɗin akwai zawalinta. Don asalin shi, duk asalin abin daga rana ne da wannan manazil ɗin da rana take bisa gare su. Summa ja'alna shamsa alaihi dalila. Duk da rana ne ake wannan auna auna. Aka kamar, ai,
Tun da kaga yanzu an mai da lokaci, ba ta
Sannan abin da ke karuwa kowane lokaci minti 2 ne. Cikin kowane wata minti 2 ka karuwa. Kullum minti 2 ka karuwa. Abin za mu kula shi.
Bai canzawa.
Bai canzawa. In ma ragewa ce, sanda zai rage minti 2 za su ci gaba da ragewa. Daga January za ka isko rana tana da, ko dare yana da wajen, yana da awa 15. Rana tana da awa 9. To minti 2 za su ta ragewa duk wata minti 2. Wannan duk mafi yawanci abuwa wannan minti 60 ɗin su ne ake ke ta ragewa, ko su karu ko su rage. Ga kowane wata kullum sahiya minti 2 ka ragewa. In ba karuwa ce rana za ta yi minti 2 karuwa kullum, shi za a kula da shi. Sanda aka ce rana na ɗagawa sama, kullum minti 2 karuwa gare ta tana ta yawa. Sanda take ragewa tana yin ƙasa. Yanzu kaga daga January zuwa June ƙasa take yi, minti 2 kai ta ragewa. Daga July abin da kai December, minti 2 kai ta karuwa. A taƙaice, saboda ba lokacin za ta bayanan, duk a taƙaice ne. Don da ɗan fahimci wasu abubuwa haka. Yanzu ka kullum minti 2 karuwa, kullum yana tana ɗagawa, tana ɗagawa kullum. In shiga ne minti 2 ka shiga kullum. Yulijul layla fin nahar wa yulijun nahara fil layl. In shiga ne minti 2 ka shiga kullum. In hita ne minti 2 ka fita kullum. Wannan da taƙaice ne kana shi ba lokacin za a ta a kawo gaba. Bari mu tsaya nan, alhamdulillah. Lada na
samu wani lokaci nan gaba kuma sai a ƙara fayyace abubuwa. Kuma sai a taimaka da littafi da ƴan uwa ma duk a samu. Tun daga Hausa ake yi, kaga yana taimaka.
Akwai da na fitar da su. Da kowane ma, kowane wata. Da karatunsu da kuma kowane buruji ga wani shi. Ga abin da ya karuwa. Ga sauransu. Lada zan diba abin da sai mu ga a fitar da littafin. Insha Allah. Sai ka da su da Hausa ne, abin da mutum ya karanta bai gane ba sai a ƙara da bayani. Saboda wajibinmu ne shi ilmin falak da gani. Wato abin da suke ilmi ne na ibada. Kaga in ka diba shi malam abin da ke cewa malam mai Ahadari. Yake cewa, wa alam bi anna al-ilma bin nujumi ilmun sharifun laysa bil mazmumi. Li'annahu yufidu fil awqati kal fajr wal ashar was sa'ati. Shi malam mai Ahadari ke wannan bayani. Ya littafin da malam karatu.
Shi malam ya ƙara rubuta.
Shi ne littafin da malam ya rubuta Da yake yayi ba a samun shi mafi yawanci.
ke. Taimaka mana shi.
Amma abin da ake samun ga Miƙra'i, shi muka yi karatu cikin zaurukan mu. Amma Miƙra'i. Amma shi wannan malam na Ahadari da wuya, na ni ban taɓa ganin shi ba ga wasu mutane.
Sai a taimaka mana da shi mu samu. Insha Allah. Sai a riƙe saboda na nesa.
To, sai mu to, mu yi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai mu cika da Fatiha.
A cika da Fatiha. Alhamdulillah. Maliki yawmiddin.
Alhamdulillah.
Ga mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.